Da ka ɗauki mataki matarka ka hana ta haihuwa, ka ba da tazara ta haihuwa, sai aka ce kashe ɗa ne. To ɗan da ka kashe, tambayar da zama, namiji ne ko mace?
Gaskiya ne.
Na biyu kuma sannan me hukuncin ka? Kai ma hukuncin ka a kashe ka ne? Tunda an ce kashe 'ya'ya ne kai. Ai duk mutumin da aka kamo da yayi kisa, dole ai a gane ce to kisan nan da ya namiji ne ya kashe ko mace ce ya kashe. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sannan me hukuncin shi? Sannan in kan kuskure ne fa akwai hukunci da Allah ya faɗa ga wanda ya kisa. In kuma da gangan ne mutum ya kisa fa akwai hukunci. To kawai daga na ƙayyade iyali sai ka ce mani na kashe ɗa. Kai baka san abin da ake kira walad ba. Shi wa walad kafin a yi shi akwai mataki da Allah ya ce ana yi. Farko sai an ɗauki sinadari namiji an sanya ma mi, an sanya ma mace. Sun makhalaqanan nudfata alaqatan. Allah ce sai mu halitta wannan ruwan sinadari na namiji da mace alaƙatan ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata, mu halitta wannan gudan jini kuma mudgatan ya koma tsoka. Fa khalaqana almudgata, mu halitta gudan tsokan nan izaman ya koma kashi. Fa kasawna alizama lahaman, sannan mu lulluɓe wannan kashi da nama. Summa ansha'nahu khalqan, sannan sai mu kage shi ya zama halitta. Shine a gaba can aka ce khalqan akhar din, sai ya ce to fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sannan ne ya zama halitta. To amma daga kawai na ɗauki mataki sai ka ce mani na kashe da. Duhun kai ya kai duhun kai ma.
Kai duhun kai.
Aya kwata-kwata ba ta da alaƙa, ba ta da kama da magana ƙayyade iyali. Duhun kai ne kawai irin mutanenmu.
Gaskiya ne.
Ka san abin da ya sa abin yawan auren nan da haihaye, ka san ba wanda ya kai malamai son yawan aure. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka addinantar da abin.
Gaskiya ne.
Malami kawai zaka je matan shi huɗu, yaya 40, ba adadi.
Subhanallah.
Kuma bai sana'a komi. To shi yasa abun suka dage suka addinantar da shi har ya halakar da mu. Dan abun mamaki ne da abun takaici ka riƙa jan wannan aya wai wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wai ita ce ta yi ma magana wai hana kayyade iyali. A'a, kayyade iyali halak ne malam, halak ne, ba wanda ya sai haramta maka shi. Kuma ba wai sai an ce idan haka lalura ta kama mata ko tana gwanne ko tana kaza, ba wani wannan. Wannan kewaye kewaye ne, halak ne kawai.
Ba aya wadda ta hana.
Ba wata ayar da ta hana. Dai ba wanda ya more duniya kamar ya haya masa suka, saboda ni ban tsoron ka ce min ba Yahude ko ba Nasare, in waɗi gaskiya ta yadda nake so. Duk abin da zaka gaya man dama an taba gaya mani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka kayyade iyali halak ne, ba inda yake da haramci. Ka san mu Alaramma, galibi mutanen Afirka ba mu iya auren ba, ba mu iya zaman auren ba, ba mu iya haihuwai ba. Yanzu misali, mutum ne zaka ga yayo kwashe-kwashe ya auro mata huɗu, wanda in zaka dunkule mata huɗu nan wallahi ba su kai mace ɗaya giredi ta kirki ba. Saboda tsaba ba mu iya aure ba.
Haka yake.
Sannan 'ya'yan ma ka zazzago 'ya'ya 20, in aka dunkule ɗa 20 ɗin nan wallahi bai kai ɗa ɗaya na kirki ba. Dan in ana lissafa 'ya'ya abin da ka iya kawai yawan lissahin yawan su. Kuma shi lissahin yawa jahilci ne. Allah ce wa takasurun fil amwali wal auladi. Kai abin da ka iya lissahi kawai, wane shi ke bi ma wane, akwai mace kuma tsakanin wane da wane. To ciki mahaddacin Qur'ani nawa ne? Babu. Injiniya nawa ne? Babu. Likita nawa ne? Babu. Kawai abin da ka iya dai ka ce wane mace ke bi mai. Shikenan. Abin da in ka dunkule yaya 20 din wallahi ba su kai ɗa ɗaya ba. Sannan zaman auren shi ma bamu iya ba. Inda zaka gane bamu iya ba shine zaka ga mutum ya saki mace. Da ya sake ta sai ta matsu sai ta dawo, shi ma kuma ya matsu ta dawo, sai a sake dawo da su, kuma sai su ƙara rabuwa. Bayan sun rabu kuma ya zama shi yana so ya maido ta, ita ma tana so ta dawo. Wannan ke nuna maka suna ƙaunar junansu, ba su iya zaman auren ba ne. Dan inda ba su ƙaunar junansu, ya aka suka rabu kuma take son ta dawo, shi ma kuma yake son maido ta? Ha, suna ƙaunar juna, suna son junansu, amma ba su iya ya ake zannawa a aure ba.
Gaskiya ne.
To ina tabbatar maka shi ƙayyade haihuwa in ka kalli tsarin, tun da ni naga gidan Annabi Yaquba, annabi ne na Allah, da aka tara 'ya'ya sai da aka samu matsala. To shi yasa ba wanda ya sai gyara ma wannan abu. Ba wanda ya sai haramta mai ya ce wai ƙayyade iyali haram ne, wallahi ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Tunda dai kai gidan Annabi Yaquba kai kaɗan ka ce ba tarbiyya. Shi kan shi kuma ga haihuwa, shi ya haifi Annabi Yusufa.
Ƙwarai ko. Tabbas.
Shi annabi ne kuma baban annabawa. Baka ce man ba tarbiyya gidan, amma ka diba ana tattara 'ya'ya suka yi yawa, dole sai da aka samu matsala. Kuma ya kamata ka kalli ma karatu na duniya.
Ko itace, in dai ba a canza mai ɗabi'a aka yi mai irin auren nan da ake mai itace ba, duk iccen da zai yi ɗa sai ya kai ya riƙe ɗan sannan ya haihi ɗan.
Gaskiya ne.
Ka je ka kalli icen mangoro.
Haka yake.
Haka kawai yau ɗin nan yana cirowa yana lingaɓin nan yake yin ɗa. Sai ya yi ƙwarin da in ya haihi ɗan zai iya riƙe shi sannan. Amma abun haushi za ka ga mutum wai.